Wa sallallahu wa sallama ala rasulillah nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa ɗan uwa kuma aboki amini a Sheikh Muhammad Bashir Marafa da alkhairi a bisa wannan gidauniya da ya shayar da mu ta karatuttukan da suka ƙunshi ayoyi na Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma maganganun magabata, wanda ba abin da za mu ce masa sai addu'a ta gari da kuma godiya, kuma mu ce yabanya Allah ya fishe ki fari. A haƙiƙa magana akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama magana ce akan addinin musulunci, domin ana maganar addinin musulunci shine bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kacokan, domin kamar yadda malam ya kawo mana a cikin maƙudan ayoyi da ya zubo da kuma hadisai, mun fahimci akwai inda ma gabaki ɗaya Allah yake umarni da bin Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin shi da kansa, wani wajen kuma yake umarni da bin koyarwarsa da kuma koyi da shi, wataran kuma ya ce abu Allah abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wataran kuma ya ce abu Allah shi kaɗai. Wannan sai nuna in ka tattara waɗannan fagagen guda uku zaka ga duk abu ɗaya suke nufi. In aka ce abu Allah aka yi shiru, to an haɗa da bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka ce abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi shiru, to ana nufin abu Allah abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In kuma aka kawo su gaba ɗaya, to shikenan an san irin biyayyar da ake wa Allah, an san wacce ake wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kishiyar binsa kuma shine saba masa. Saba masa kuma yana da matuƙar haɗari. Sakamakon wanda ya ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai shiga wuta, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wanda duk ya ɗau wata hanya da take gefe guda daban da hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita kuma tana gefe, ma'ana ya saba wa hanyar Annabi sallallahu alaihi kenan, ya raba gari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama shi aikinsa ba irin na Annabi yake yi ba. Bayan gashi ilimi ya bayyana gare shi na koyarwa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin abin, to nuwallihi ma tawalla, abin da ya ɗauko wa kansa Allah zai jibinta masa kayansa. Wa nuslihi jahannam, in ya mutu akai kuma za mu shigar da shi wutar jahannama, wa sa'at masira, makoma ta munana in ta zama ita ce wutar jahannama. Haka Allah subhanahu wataala yake cewa: falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Lallai waɗanda suke saɓawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan a ma'ana mafi tsukewa kenan. In kuka faɗaɗa zai zama al'amru bi ma'ana an sha'anihi, sawa'un wanda ya ce a yi kai tsaye zanto wajibi ne a yi, da kuma wanda bai tilasta a yi ba amma yin kyakkyawar hanya ce ta koyi, ko da kuwa zaɓi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wani ya zo da gangan ya ce shi wannan zaɓin bai masa ba kuma ya soki tsarin, to wannan mutumin ya kiyayi kansa an tusibahum fitina, kar fitina ta zo ta faɗa musu. Fitina kuma ita ce shirka. Al-Imam Muhammad ibn Sa'ad, Allah ji kansa da rahama, a cikin At-Tabaqatul Kubra ya kawo wani athar mursal ala Urwa ibn Zubair radiyallahu anhu bi sanadin sahih, mursalun ne sahih ila Urwa, yake cewa: akhara an-nabi sallallahu alaihi wa sallama tawaf al-ifada. Sanda aka yi hajjin ban kwana, manzo Allah sallama yayi jinkirin tafiya daga Mina a ranar sallah zuwa Maka domin tawaf al-ifada, tunda shine hajji na farko a musulunci da aka ga manzo Allah sama ya zo zai yi, kuma a nan za a koyi yadda za a yana cewa li ta'khudhu anni manasikakum. Kuma a lokacin akwai waɗanda mutanen Makka Qurayshawa sun zuba ido suna so su ga manzo Allah sama zai ci gaba da yin irin Abubuwan da aka saba yi ko kuma zai canja. To an ga manzo Allah sama ya makara har rana ta kusa faɗuwa, bai tashi daga Mina ya tafi Makka ba. Sai ake tunanin anya ko a yau manzon Allah sallallahu alaihi zai tafi. To ashe manzo Allah sama yana jiran Usama ibn Zaid ne, hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana son sa, yana ƙaunarsa. Kaga so ɗabi'a ne. Kuma a lokacin Usama yana ƙarami a shekaru, kuma sannan ba ma tafiya ake da shi yaƙi ba, ballantana ka ce ya nuna wata bajinta da wata gwagwarmaya. Amma dai tun kafin nan manzo Allah sama, kamar da yake cewa hadisin Ummu na Aisha, yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhibba Usama. Shi ma ko manzo Allah yana son sa. To manzo Allah sama yana jiran sa, tunda dama yana goya Fadlu Ibnu Abbas ko Usama ibn Zaid a lokacin hajji, haka ya dinga ya goya wannan sai ya goya wannan. Sai da Usama ya zo, sai manzo Allah sallama ya ɗauke shi, sai ya ce to a huce a tafi. To akwai wasu ƙauyawa masu ƙauyanci. In an ce ba ƙauye, ba wai wanda yake zaune a ƙauye ba, wanda yake yin wasu ɗabi'u na ban al'ajabi da rashin tsari da nutsuwa ko da a cikin birni yake. To hamajul Yaman, wasu gidadawa cikin mutanen Yaman, sai suka ce amin ajli hadha akhara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-ifada. Yanzu saboda wannan yaron annabi ya jinkirtar da mu, ya ƙiya tafi har sai da aka makara. Su a ganin su wannan bai kai a ce za a jira shi ba, ba shugaban ƙasa ba ne, ba wani babban mutum ba ne, annabi ya yi nan su kuma sun yi can. Urwa yake cewa walaƙad irtadda ha'ula'i ammatan ba'da annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi wa'annan mutanen dukkan su bayan manzo Allah ya rasu sai da suka yi ridda. Darasin da ke cikin wannan shine tilas in kana so ka gama da duniya lafiya, ka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin saɓawa tafarkin to janyo wa kanka ne abin da zai hana maka shiga aljanna. Saboda shi tafarkin ai tafarkin Allah ne. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud bi sanadin sahihin kashams daga Al-Miqdam ibn Ma'di Karib, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala wa inni utitul qur'ana wa mislahu ma'a. Ku saurara, ni fa da aka bani alqur'ani an haɗa min da wani abu irin alqur'ani. Wannan abin irin alqur'ani ita ce sunna, sawa'un wacce manzo Allah ya ce ayi ko wacce yayi aka ga yadda za a yi, ko kuma wacce aka yi ya tabbatar ya nuna ba matsala. Wannan magana da manzo Allah sama ya faɗa ya nuna larura da wajibcin cewa duk abin da za ka yi sai ka tsaya ka gwada yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Al-Imam Abul Faraj Abdurrahman ibn al-Jauzi, Allah ya ji kansa rama, a cikin muqaddimar Talbis Iblis ya kawo athar zuwa ga Imam al-Auza'i, Allah ya ji kansa da rahama, Amr ibn Abdurrahman al-Auza'i, wanda thiqa ne min rijal sitta, yake cewa ra'aitu fil manami rabbal izzati wal jalal. Yace mafarki na yi, sai na yi mafarkin na ga Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin mafarki. Sai Ubangiji ya ce kai ne kake ta ɗawainiya da kai kawo wajen yaɗa sunnar manzona masoyina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce bi fadlika ya Rab, wannan falalarka ce ta sa nake yin haka ya Ubangiji. Sai ce sal, to roƙi abin da kake so. Sai ce Allahumma amitni alal islam, Allah ka kashe ni akan musulunci. Sai ce qul wa ala sunna, ka ce Allah ya kashe ni kuma akan sunna. Domin ka mutu a musulunci ba ka mutu akan sunna ba, to ba za a yi maka fatan da ake wa muminai ba, saboda muminai a wannan zamanin, a wannan al'ummar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne waɗanda suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka shi yasa su magabata in suka ganka ma ka saba wa tafarkin, to gudun ka suke. Ba yanda za a yi su sake da kai ma in ka saba wa tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisin Abdullahi bin Mughaffal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, hadisi ingantacce, yake cewa ya ga wani abokinsa yana wasa da tsakuwa, Irin tsakuwa da ake sata ana jefa ta haka, sai a jefa wannan, sai a jefa wannan. Sai ce na ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan wasan jefa tsakuwar. Manzon Allah ma har ya ce shi wannan wasan baya koya maka ko baya taimaka maka wajen kashe farauta, kuma baya taimaka maka wajen harbin abokin gaba a wajen yaƙi, sai dai ma ko ya kwakule maka ido, ko ya tsokane maka ido, ko ya cizge maka haƙori haure. Ya gaya masa ai ya fita haƙƙinsa ko? Sai ya dawo sai ya ƙara ganinsa kuma yana yi, sai ce aqulu laka naha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil hadhafi wa araka tahdhib. Na gaya maka annabi ya hana kuma na ga ka koma yi, ka dawo kana maimaitawa. Ya ce wallahi ba ni ba kai har abada. Saboda to me amfanin mutum a gaya masa ta bayyana lahul huda kuma sannan ya ƙi ji, to wannan ai ba wanda za a zauna da shi ba ne. Haka Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wa ɗansa Bilal ya kawo hadisi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idan kada ku hana mata bayan Allah in sun nema zuwa masallaci. Sai ɗansa sai yake cewa tab, a irin wannan zamanin kuwa ai wallahi mu ba za mu ba su su je ba, saboda ya ga abin da yake faruwa na fitina, yana ga ai wannan zamanin ba irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne. Kamar dai yayi wani tawili ne, ba wai ya karyata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, tawili yayi. Sai ce ina ce maka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kar a hana, sannan kai kuma ka ce wallahi sai kun hana, na rantse da Allah ba zan ƙara kula ka ba. An shiga tsakaninsu, an yi, an yi, an yi, an yi, amma aka ce har Abdullahi dan Umar ya rasu saboda tsantseni da kuma nuna koyi akan ga yadda ake ta'amuli da wanda ya ƙeƙashe ya ƙi bin sunna annabi, tare da cewa shi fa tawili ya, kuma tawilin nasa zai iya ɗaukar wajahi, ba wai ya ƙaryata magana annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma a mutum irinsa bai dace ya haka ba, a mutum irinsa bai dace ya haka ba. To don haka ya ce ko ba zan ƙara kula ka ba. Sulaiman At-Taimi, Allah ya ji kansa da rahama, thiqa na min rijalis sitta, ya rasu shekara ta 116, yana cikin mutanen da suka rayu a ƙarni na biyu. Allah ya ji kansa da rahama, ƙarni na ɗaya ƙarshe ƙarshensa zuwa farkon ƙarni na biyu. Da ya zo rasuwa aka ga yana kuka, aka ce masa a'a kai ku bawan Allah, duk irin ɗawainiyar da kai da kai kawo da yaɗa sunna da kuma, ce wallahi ni duk ba su ne damuwata ba. Marartu ala muftadi'in fa sallamtu alai. Ya ce wallahi na gifta wajen wani maras ji mara kunya wanda baya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake yin bid'a, sai na gaishe shi, to tsoro na kar Allah ya tashe ni da shi. Marartu ala mubtadi'in fa sallamtu alai. Ayyub as-Sakhtiyani malamin su Imam Malik kenan, shi ma malamin karni na biyu ne, ya rayu ƙarshen karni na ɗaya zuwa farkon karni na biyu, 135 ko ya rasu. Allah ya ji kansa da rahama. Wani mutum mara kunya wanda baya bin tafarkin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, dan bid'a ne, sai ya zo wai shi yana so ya tattauna da Ayyub, sai ce qif ukallimuka kalima, da Allah ka tsaya kalma ɗaya ce za mu tattauna. Ya ce wala nisfa kalima, ko rabin kalma bana buƙata. Me zan yi da kai? Ni kan ina kan shirya, ai tafarkin manzo Allah sallallahu nake bi, kai ku ka bi tafarkin wani wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa, annabi sallallahu alaihi ya mana komai, ya kawo mana duk saƙon da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi. Ya ce ba wani alkhairi da yake a tattare da ni da zan ɓoye shi in ƙi bayyana muku. Wanda duk ya ga cewa zai iya saɓa wa annabi sallallahu alaihi ya bi wani tafarkin, to yana zaton cewa kamar akwai naƙasu ne da tawaya a cikin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin. Da haka shi yasa shi bari ya zo da wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo da shi ba, ko manzon Allah sallallahu alaihi bai gano ba, ko kuma yana tunanin cewa a cikin shari'ar akwai naƙasu, bayan kuma Allah subhanahu wataala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sannan kuma da kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnan ya ce alaikum bi sunnati. Hadisin al-Irbad ibn Sariyata rawahu Ahmad wa ashabu sunan illa an-Nasa'i. Da kansa yake cewa na ce na hore ku da ku bi sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin Addu alaiha bin nawajid. Sai ce wa iyyakum wa muhdathatil umur. Ya gaya maka daidai din kuma ya tsoratar da kai akan ba daidai din ba. Fa inna kulla muhdathatin bid'a. Domin sauka daga layin bin sunna sunansa bid'a, technically sunansa bid'a. Ko da an yi masa fenti, an gyara shi, an soko shi a wani yanayi, in dai ba a yi masa rijista ba a cikin tafiyar manzo Allah sunansa bid'a. Wa kulla bid'atin dalala. Ya zo a ruwayar Nasa'i da Ibn Abi Asim a cikin As-Sunna bi sanadin la ba'sa bi. Ƙarin wa kulla dalalatin finnar, in kuma bata ne to kowane bata shi kuma yana cikin wuta. Sannan sanda kake bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana da nutsuwa. Domin an riga an yi maka wahalar gaba ɗaya, ya rage kai kawai ka zo ka bi. Sanda kwa ka saba wa tafarkinsa kake bin wani tafarkin daban, to fa a lokacin kana cikin kasada. Ala aqalli taqdir baka da tabbas ina za ka yi. Wannan idan bai zama mukhalafa ce kai tsaye ba, in ya zanto gaban kanka kai kana kai ijtihadi. Ta'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminun fi dinihi ka mughamirin. Wanda duk yake ba shi da matsala a addinin maza sa ba ka haɗa shi da wanda ya kasada ba. Haka Imamu Ahmad yake yawan maimaitawa, dinun nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akhbaru, ni'mal matiyatu lil fatal atharu, la targhabanna 'anil hadisi wa ahlihi farra'yu laylun wal hadithu naharu, wala rubbama jahila al fata athara al huda wash-shamsu bazighatun laha anwaru. Shi wannan hadisi, wannan addinin da kake gani kawai wane ya ce, wane ya ce, manzon Allah ya yi, shikenan. Da haka kai da kake da tafiya mai nisa aka kawo maka abun hawa, ya zama abun hawan nan naka na sunna ne da hadisai, kaga ko madalla da abun hawa in ya zama haka yake. Da yawa kakan samu mutum ya jahilci tafarkin shari'a, bayan kuma ga rana ta fito ga haskenta. Saboda haka ƴan uwa, wajibi ne mu tsaya mu kama tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saba wa tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sawa mutum ya hau dokin Iblis. Shi kuma Iblis rantsuwa ya akan ya rantse da Allah a gaban Ubangiji cewa ba zai kyala mutane ba. Qala fa bima aghwaytani la'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Ayan mutajiya kamar ma da malai faɗa, wataƙila maimaitawa za a can a cikin suratul Isra, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa qala a asjudu liman khalaqta tina qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. La ahtanikanna dhurriyyatahu. Al-ihtinak shine kaman fara ta sauka akan amfani, ya take masa? Ba abin da take bari, ba za ta bar busasshe ba, ba za ta bar ɗanye ba, za ta bar ganye ba, za ta bar kara ba, lalata komai take. To shine al-ihtinak. Ana cewa ihtanaka al-jaradu zar idza qadamahu wa lam yatruk shay'an la khadra wa la samra wa la hashishatan qa'ima. Shine ihtinak. To da ya ce la ahtani kanna zurriyatahu, ay la astawliyanna alaihim kama yastawli al-jaradu ala zar. Zan yi kace-kace da su, in mamaye su, in lalata su kamar yadda ka ga fara tana yi wa amfani in ta sauka a kansa. Ko kuma ya zama ma'khudhun ne min qawlika hanaktul farasa, idan ka hau doki ka sa mai linzami, kaga wannan karfan da yake na linzamin in ka riƙe kama zurin, kaga in kai dama in ya ce zai yi hagu, ai linzamin zai dinga gugansa. Dan haka in kai dama sai dai ya bi ka, in kai hagu ma sai dai ya bi ka. To da ya ce la ahtani kanna zurriyatahu ay la asuqannahum haisu shi'tu, zan zo ga hanyar da kace amma zan dinga kora su su koma wata hanyar da ni nake so, illa qalila, in banda kaɗan. Wannan qalila ɗin su ne waɗanda suke kan godaban da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Kuma matsalar shi ne shi saɓo, duk wanda yake yin saɓo ya san saɓo yake. Domin ba wanda zai zo ya yi zina da mace a karmakumullah ya zo kuma ya ce Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ko zai yiwu? Ko mutum ya ɗau giya karmakumullah ya ce Bismillahir rahmanir rahim kuma ya gama sha ce alhamdulillah, zai yiwu?
Ba zai yiwu ba, saboda dama shi kansa ya san sabo yake yi. Amma wanda zai saba wa tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to shedan ya fi jin daɗi, domin zuwa yake yi ya riya maka cewa in ma kai ma kafi wanda ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ai kai kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Sufyan ath-Thauri, Allah ya ji kansa da rahama, yadda Imam al-Baghawi ya rawaito a cikin Sharh as-Sunna bi sanadin sahih zuwa ga Sufyan ibn Sa'id ath-Thauri, yake cewa al-bid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah. Shi shaidan ya fi jin daɗin kai bid'a akan kai sabo, saboda shi sabo wani karamci na Ubangiji. Idan ka yi shi kana tsoro, ka ji baka ji daɗi ba, zuciyarka ta ƙuntata, wannan kaɗai yakan zama matakin farko na Allah ya yafe maka. Hadisi ya tabbata a cikin al-Mu'jam al-Kabir da al-Awsat na Imam Tabarani da al-Mustadrak na Imam al-Hakim daga Abu Umamata Sudayy ibn Ajlan al-Bahili, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Hadisi da sanadi ingantacce. Sannan Imam Tabarani ya rawace shi a cikin al-Kabir daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. Sannan Imam Ahmad da Hakim da Bazzar da shi Tabarani sun rawace shi ta hanyar Abu Musa al-Ash'ari, duka da isnadai ingantattu. Manzo sun ake cewa man sarratu ta'atuhu wa sa'atuhu ma'siyatuhu fa huwa mu'min. Wanda duk in yana bautawa Allah yake samun nutsuwa, ba wai kamar ka shigo masallaci ka ji duk kana cikin kunci kawai dan dai ka a ganka a waje ne kawai. A'a, ka shigo masallaci ka ji daɗi da godiya ga Allah da ya taimake ka ka zo masallaci. Yanzu ka zo muhadaran nan, ba wai Allah Allah kake kai yanzu so kake kai maza ka tafi duk ka gaji. A'a, kai kanka sai kake jin cewa ai wannan abin da kai ai shine ma ita shine ma abin da ya kamata kai, Allah ya baka iko gobe ma ka shiga ba. Shine sarratu ta'atuhu wa sa'atu ma'siyatuhu. Sannan mutumin da ya shiga ya aikin sako sai ya ji bai ji daɗi ba, duk ya takura, yana jin kunya ma ba ma ya so a gan shi. To irin wa'annan mutanen maza Allah ake cewa fa huwa mu'min, to wannan mutumin mumini ne. To ita bid'a sanda mutum yake yin ta ai ba ta bata ma rai, gani ma yake shine ma yafi kowa, shi kamata yayi ma amma ba shi lambar girma da lambar yabo. Yan uwa, abu na ƙarshe, sai ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya taimake ka. Domin da yawa mu kuma kuskuren da muke yi, idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimake mu ya nuna mana tafarki na shirya, to sai ya zama kuma abun gori ga waɗanda ba sa kan tafarkin shirya. Wani lokacin a madadin mu dinga nunawa a ɗabi'unmu da halayenmu mu tallata wannan tafarkin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a sai ya zama wani abu ne na discrimination, kuma sai mu takaita a iyanan kawai. Sai ka ji mutum in banda kalwa a wani dan bid'a ne, wani dan bid'a ne, kai ka ce shi burinsa kar ma abu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam din, mutane su tsatsaya a waje, ma nema yake da ya dan yi tafiya in ya dawo ce ya wani ko yana nan ko akan tafarkin ko ya daina. Iyakacin ta kenan a gulma, ba wai a'a suwaye ba su fahimci tafarkin ba, ya za a yi a gwada musu su fahimta su dawo. Wani ma kana bin sa yana cewa wallahi ni ina kan tafarkin, kana ƙarya kake baka tafarkin. So kake kai a lalle sai ka tunkuɗe shi, ka korar da shi, ka fita da shi. Kai ko ya tabbata cewa wanan nan baya kan tafarki, kamata ya a ce ka ji tsoron Allah ya sa kar mutane su gane baya tafarkin har wani ya samu damar kwaikwayonsa. Haka suke yi. Aban abin nan wannan bawan Allah, waye Aban ibn waye sunansa ya ɗauke mun, na Affan ibn Muslim, Affan ibn Muslim, jazakallah khairan shaykhana. Malami ne da ya tumbatsa kuma yana kan tafarki. To amma daga baya sai ya samu matsala. Sai dai kafin ya samu matsala ya zama jagora a sunna. Domin lokacin da aka zo fitinar khalqul Qur'an, kamar yadda yake cikin tarjamarsa a cikin siyar da sauransu, da aka zo fitinar khalqul Qur'an ba malamin da aka ɗaga wa ƙafa, gwamnati ta ɗaga masa ƙafa irinsa. Domin shi da aka tura masa sakataren gwamnati, aka ce ka kirawo shi ka masa jarrabawa irin yadda ake wa malamai, ka ce me zai ce game da Qur'ani, halittarsa aka yi ko kuma shi ma zai ce zancen Allah ne irin nasu Imam Ahmad.
Shi kansa sakataren gwamnatin sai da ya ɗan yi dirar, sai ya kira shi ya ce, algafarta malam, an turo ni in maka tambaya. An ce in tambaye ka, shin Ƙur'anin nan halittarsa aka yi ko me? Ya ce, a'udhu billahi, subhanallahi, wai kana nufin Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, wai halittarsa aka yi? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai ce, to ranka ya daɗe fa, an ba ni umarnin cewa idan baka fito ƙarar ka faɗa abin da ake so ka faɗa ba, zan yanke maka albashi. Kuma a lokacin ana bashi 500, kamar ka ce 500 na kuɗin wancan lokacin, kama a ce miliyan 5 shine albashinsa na wata. Sai ya ce, innama rizqi biyadillah, arzikina ba a hannun gwamnati yake ba, ku yanke. Ya fice daga nan ya ajiye wannan nauyin nasa na malami. Shi kaɗai ne ba a ce bari a bi shi a kashe shi ko a tsangwame shi ba. To amma fa ya ji a jikinsa, domin da ya koma waɗanda yake taimakawa da 'yan abubuwa da ake komai sai ya tsaya cak, hatta iyalansa sai da suka ƙaurace masa. Amma ya ce a kan tafarkin Annabi sallallahu alaihi ba zai sauka ba, ba zai dawo ba, ba zai fasa wannan ra'ayin nasa ba. Jama'a, wannan sunna ce ko ba sunna ba ce? Sunna ce a lokacin da ake buƙatar ta. Kuma Imamu Ahmad yana da labarin abin da ya yi. To amma daga baya Allah sai ya kawo masa ɗauki. Yana zaune kawai sai ga wani mahayi ya zo da kuɗi, shi kuma sai ya kama 1,000. Bai kuma gaya masa wani abu, kawai ce gashi nan kuma zan dinga kawo maka duk wata. Shi kenan sai arzikinsa ya zo masa ta inda baya zato. To wata rana wani ramarwaicin hadisi ya je ya nemo hadisi a wurinsa, sai je gida aka ce baya nan. Sai ya fito yana ta bibiya da Allah, sai a ce an ga yayi nan, ya ta tafiya har sai da ya hanyar makabarta. Yana zuwa sai je ya same shi ya gurfana a gaban kabari da Qur'ani a hannunsa, yana irin karatun da 'yan bid'a suke yi. Shi kansa yana ganin sa sai da ya firgita, ya tsorata. Sai ya ce, tabballaka, kai canka, yanzu kana malamin mu, malamin hadisi, amma a ganka anan. Ce wallahi gurasa ce ta gagara, innama af'alu li ajalil khubz. Yace kai canka da abin da kake. Kawai ɗalibi bai gushe ko ina ba sai ya tafi wajen Imam Ahmad. Yana gaya wa Imam Ahmad, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace ina fatan dai ba wanda ya sani. Yace to da Allah ka kame bakinka kan wanda ka gaya wa. Me yasa? Saboda an san shi akan tafarki, kuma so ake a san mutane akan tafarki. A yi ƙoƙari a ga hanyar da ya kamata a bi a taimake shi ya daina. In kuma ya tsorata ma ya daina, shi kenan. Ba sai an tarwatsa wannan koyarwar da yawa mutane a kunyata shi a gaban jama'a. Domin ka kunyata mutum a gaban jama'a saboda bid'arsa ba sunna ba ce. Shi manzo Allah baya kunyata kowa sai wanda shari'a ta yadda a kunyata. Lokacin da Tantawi Sheikhul Azhar da ya rasu, da san da yake Jami'atul Islamiyya ya zauna a Kulliyatul Qur'an, ya yi ra'isu qismit tafsir. Ni na ji shi da kunne na ina kallon sa a mu'tamar yana faɗa. Yace tun da yake a rayuwarsa bai taɓa jin daɗi da ni'imar rayuwa irin shekara 4n da ya yi a Kulliyatul Qur'an ba a Jami'atul Islamiyya. Ya wallafa tafsirinsa mai kyau, yadda ka san ikhtisari ne na tafsirin Ibn Kathir da Ziyadatul Fawaid. Amma bayan ya koma Masar sai ya sauka daga asalin manhajin aƙida ta salaf, ya koma aƙidar ash'ariya, kuma ya samu matsayinsa na Sheikhul Azhar. La'alla siyasa ce ta sa shi, la'alla Allahu alam. Amma dai ya bar manhaji kuma ya zama yana yi wa manhajin sunna raddi sosai. To abin da ya faru shine sai ziyara ta aiki ta kawo shi Saudiya. To tunda shi mutum ne wani international icon ne, dole za a karɓe shi a gwamnatance Sheikhul Azhar. Lokacin Bin Baz, Allah ya gafarta masa, yana mufti, kamar yadda malamin mu yake ba mu labari. A zunnu cewa abin ya faru yana wajen. Sai ce sai ɗaliban ilimi suka kewaye suka ce, to Allah ya gafarta malam, dama fa ta samu ta sauke nauyi. Mutumin nan a kunyata shi a gaban jama'a, a gaya masa, a bujuro masa da abubuwan da ya yarda da su a da, daga baya ya saba musu, ya faɗi dalili. Sheikh bin Baz ce to ba damuwa, ba matsala, Allah ya kai mu. Shikenan aka zo an zauna a majalis, gashi ga Sheikh bin Baz. Sai Sheikh bin Baz ya masa magana ta ladabi, tare da cewa Sheikh bin Baz gaba yake da shi a komai.
Amma mutum ne mai girma, umirna an nunzilan nasa manazilahum. Sai ce ma ra'aykum natanaqash hawla ba'd al-qadaya allati ikhtalafna fiha. Haka ya ga Sheikhul Azhar. Sheikhul Azhar ya ce masa ya Sheikh, anta karimun wa ana indaka dayf wa hadha yakhdishu al-mashaa'ir. Ce kai dai mun san ka da karamci, ni kuma baƙo ne a wajenka, kuma wannan abin da za mu tattauna zai ɓata raina ko ya ɓata ranka. Ya ce lakum ma turidu, barakallahu fikum. Shikenan an kyala magana, ba wai magana cewa dan bid'a ne sai mun nuna wa duniya sai mun kunyata shi, tunda dai har da kansa din ya nemi cewa a bari. To ai ba burinmu shine duniya ta san ana saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake so shine ka zama mutawadi, ka zama mai gayyato wa manzon Allah sallallahu alaihi mutane, amma dai baka da hujjar da zaka iya bin mutum akan bata. Duk mutumin da ya saba wa tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, to ba kai ba yi masa biyayya. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ya Ubangiji Allah, ka dora mu akan tafarki madaidaici, ka ba mu ikon yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama biyayya. A malamin mu kuma mai mana tarbiyya a aikace, Ubangiji Allah ya karɓi ayyukansa. Allah subhanahu wataala ya kara masa hikima da ilimi a wannan santa cibiya ta Agga. Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi aikin wanda ya yi wannan aiki. Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, ya bashi ladan da yake ba wa mutanen da suka sauƙaƙe wa 'yan uwansu musulmai hanya ta fahimtar addini. Kuma Allah subhanahu wataala ya tara mu da dukkan masu hidima wajen ganin cewa wannan abu ya tabbata a cikin inuwar al'arshi, kuma Allah ya fi mana kusakuranmu. Wa bi hadha alqadari kifaya, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah za mu mika abin magana zuwa ga babanmu Prof. Mansur Ibrahim Sokoto don ya ƙara mana ta'aliki akan abin da malamai suka karantar da mu.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله ورحمته تتنزل البركات. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ban san hakikata ina zan fara ba. Da na san irin wannan wa'azi mai kashe jiki za mu je, da na tilasta a mayar da shi shine ƙarshe, domin kada in dagula hasken maganar da wani abin da zai iya zama kishiyarta. Kamar yadda muke gani, kuma kamar yadda ɗan uwa Sheikh Muhammad Bashir Marafa ya faɗa, karatun jiya da na yau suna da alaƙa mai ƙarfi. Wane godabe ne Allah ya shata mana wanda yake so mu hau, kuma in mun hau za mu kai aljanna? Sai ka ce shine godabin Alƙur'ani da sunna, shine godabin ikhlasi da mutaba'a. Shartu qabulil fi'li an yajtami'a fihi isabatun wa ikhlasun ma'a. Shine zan don Allah kake addininka, babu gaurayi. Sannan na biyu ya zan bisa koyarwar manzo Allah kake tafiya, ba wani mutum daban ba, ba kuma son zuciyarka ba. To kuga waɗannan abubuwa su ne malaman da suka iya ƙoƙarin su su gwada mana su ne tafarkin tsira, kuma da su kaɗai ne muke iya zamowa musulmi na ƙwarai wanda za su cancanci samun rahamar Allah, wanda za su samu nasara a duniya, wanda a lahira za su samu aljanna. Ya Allah ka sa muna cikin su. Mujaddidi Usman Dan Fodiyo da almajiransa su Modibbo Adama, wannan shine ƙashin bayan aikin da suka yi a lokacinsu: a kawar da shirka, a tabbatar da tauhidi, a kawar da bid'a, a ɗora mutane akan sunna, a tsayi da mutane akan ƙala Allahu ƙala rasuluhu. Ɗauki duk littafan da suka wallafa ka gani. Mujaddidi Dan Fodiyo yana yawan ba da emphasis akan maganar kar ka ɗaga ta guda daga inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da kai. Har a Ihya Usuna yake kawo misalin wani mutum da Allah ya so shi da rahama.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu mu yi tasbihi bayan sallah. Nawa nawa ya ce mu yi? Tasbihi nawa muke bayan sallah? Ku faɗi in jiya mana. Hamdala fa, kabbara fa. Shi wannan sai ga to ai shi yana da wadatar lokaci, don haka bari ya cike ɗari ɗari kawai. To amma da Allah ya so shi da rahama, wata rana sai ya faɗi ya kwanta ya mafarki, sai ga an yi tashin kiyama, ga mutane suna ta zuwa suna karɓan ladan ayyukansu. To sai yana neman irin ayyukan, sai ga wurin da aka ce nan masu tasbihi ne na bayan sallah, sai kuwa ya bi layi, ya je ya je ya je har ƙarshen layi, aka ce ai ba sunanka. Mala'iku suka ɗauki listi a mafarkinsa, mala'iku suka yi hisabin. Mun ga muku Allah ke hisabi da kansa. Mala'iku mara masa baya kawai suke. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangiji maɗauki sarki ya tsara yadda annabi ya ce ayi, don haka su sun diba babu sunan shi. Ya ce shi bai ba ƙara duba. Suka diba gaba ɗaya suka ce mu fa list ɗinmu ya ƙare ba sunanka. Suka ce amma ya kake yin tasbih? Ya ce ɗari ɗari ne ke. Suka ce a to ka je ka nemi layin da ake ɗari, mu nan 33 ne, don haka aka karanta. Tun da ya farka gobe zai sake ɗari ɗari kuma. To kaga ashe babu wani shishigi ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Addinin na Allah ne, kuma annabi aka ce karantar da mu, kuma ba a yarda ka ɗaga daidai ta guda daga inda ya aje ka ba. Shi yasa komai ya bashi muhalli, ya bashi adadi, ya bashi iyaka, ya bashi tsari, kuma da wannan tsarin nasa ake so a tafi. Ku duba addu'ar bacci fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam karantar da Abu Umama ne ko? Amantu bi kitabika alladhi anzalta. Bara ibn Azib, ahsant. Malam Bara'u ya zo gaban manzo Allah ya koyi addu'ar bacci. Allahumma inni wajjahtu wajhi ilaik wa aslamtu nafsi ilaik wa fawwadtu amri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik la malja'a wa la manja minka illa ilaik amantu bi kitabika alladhi anzalt wa bi nabiyyika alladhi arsalt. Sai bita don ya tabbata yayi daidai. Manzo Allah ya saurara. Da sai ce wa bi rasulika alladhi arsalta. Manzo Allah ce la wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Ka tsaya yadda aka koya maka. To da haka sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama ba su canza komai na addini ba. Duk wani canji ya zo ne bayan ƙarshen rayuwarsu. Akwai wanda Ibnu Umar ya je ya atishawa ya yi salati. Atishawa ba me ake yana atishawa duk kun sani. Me ake cewa? Alhamdulillah. Sai ce alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sai ce wa ana aidan usalli ala rasulillah walakin ma hakaza allamana rasulullah. Ni ma ina salati ga annabi amma ba haka annabi karanta da mu ba. Zaka bid'a ce ka zo da ita. So da zaka ɗauke nan kuka ce Bismillahir rahmanir rahim ka sha ruwa, haka annabi karantar? Bismillah kawai. So wannan shine godabin shirya. Ka yi don Allah da tsarkakakkiyar niyya kuma ka tsaya iya karanta wa manzo Allah. Kar ka bari wani ya maka shishigi ya ɗora ka akan wani abu daban na addini wanda ba shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam karanta da sahabbansa ba. Don haka da akwai saƙafa, akwai wayewa ta duk wanda zai tambayi addini zai tambaya da hujja. Wannan ita ce ta ɓace daga bisani. Ko da muka tashi muna yara ana karantar da addini, malami yana fatawa yadda ya ga dama, ba mai tambaye sa hujja. In ka tambaye hujja fusata zai yi. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ya masa rahama, shi ya dawo ma mutane da tafarkin a'a komai a tambayi hujja. Na yi ji shi a wani kaset yana kafa hujja da maganan Sa'id ibn al-Musayyib, sayyidu tabi'in, sarkin malaman tabi'un. Allah ya masa rahama. Yana zaune a majalisin fatawa sai wani mutum daga mutanen karkara ya zo. Sai ce gafarta malam, ina da tambaya. Ya ce bismillah. Ya ce idan mace ta zo aikin haji sai jini ya zo mata, me ya kamata ta yi? Sai ce ta bi alhazai duk abin da suke yi ta yi, amma kada ta yi ɗawafi. Sai ce gafarta malam, ko akwai hujja? Ya ce eh, Haka na Aisha ta yi, kuma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata. Sai ce gafarta mala, ina aka samu hujjar? Sai ce Alqasim, Muhammad ibn Alqasim ibn Abi Bakr as-Siddiq shi ya bani labari, shi kuma ya ce ya karɓo daga babansa Alqasim ibn Abi Bakar, shi kuma ya karɓo daga innarsa Aisha. Sai ce laqad istasmanta al-qudwa wa ahsanta al-balagh wallahu laka bir rashad. Yace lalle gafarta malam, fatawakka tayi, hujjarka tayi, sannan madogararka tana da kyau, Allah ya saka da alheri. Da ya juya sai Ibn Musayyib ya kura masa ido yana kallon sa har ya bace. Yace inda haka mutane ke tambayar malamai ba za su batar da su ba. So malami ya baka magana da ra'ayinsa kaɗai baya isa. Cewa kai don Allah ina kawo kissar da Sheikh Usman bin Fodi ya kawo a Ihya Sunna, sai na tuno da wani labari da na rubuta shi a cikin littafi na Abokin Fira, ina jin juz'i na biyu ko na uku, na biyu ina sa rai, na Alhassan ibn Miskin, wanda malamai da dama sun kawo shi a cikin littattafan tarihi, cikin su hadda Ibn Kasir cikin Bidaya wan Nihaya. Yana ba da labarin wata jaraba da Allah ya yi masa da yadda Allah ya kuɓutar da shi ta hanyar mafarki shi ma. Ya ce wata rana ko wani lokaci wata shekara talauci ya kama shi, ya rasa abin da zai ci, har ya tsananta masa, har ya kai mai ya sa gidansa a kasuwa. Duk talaucin da ya sa kaga dattijo mai iyali ya sa gida kasuwa, ina ga ai an kai ina na hago. An yi wani mahaukaci can gurin Masakkwato, idan kana tafiya sai ya kyamace ka, sai ce bani, ko gane ko bani, ya miƙa maka hannu. Da akwai dattijin da ya fito gida ko kunu bai bari gidansa ba, kunun da yara za su sha da safe babu. Ya zo sai kawai ma ka ce da kyamace shi, ce kai bani, kana da ka ba mutane wuri ka hauka cewa ka huta. Wato yana ganin ba mahaukaci ba ya ma huta. To kaga inda dattijo kamar yana ganin mahaukaci ya ma huta, shi da ba mai tambayar sa. Alhassan ibn Miskin ya ce ya sa gidansa kasuwa, ya fito ba abinci, shi kansa yunwa cikinsa ta ishe shi, sai haɗu da wani abokinsa a hanya, suka gaisa, sai ya ɗan koka masa halin da yake ciki. Ya ce sai sa hannunsa kawai a burgame, sai ya ɗauko gurasa guda biyu, an sa madara da zuma tsakaninsu. Akwai abin da mai jin yunwa ke buƙata kamar wannan? Ya amsa ya kalla, yana son ya ci, amma abinka da dattijo sai ya kama hanyar gida ya kai ma yaransa. Ya tafi kaɗan sai ya gamu da wata mata. Sai wannan matar ta tsaye shi, tana ɗauke da yaro ƙarami. Ta ce Allah ya taimake ka wannan bawan Allah, ka dubi girman Allah ka taimake ni, wallahi bani da gaba bani da baya, ni ba zawara ce, kuma wannan yaron da ka gani maraya ne, ba mu da kowa sai Allah, don Allah ka taimake mu. Ya ce ko da ya kalli yaro sai ga duk idanun yaro yana kan gurasarsa, shi kuma zuciyarsa tana kan iyalansa. Wata zuciya ta ce ba shi, wata zuciya ta ce a'a. Kawai sai kundun bala ya ce bari in bashi Allah zai bani. Sai ɗauka ya miƙa man bayar Allah ne ce an shi ki bayaronki. Ya ce wallahi sai ta fashe da kuka. Kusa akwai daɗin da ke sa ka kuka. Ya tafi yana tunani ce to wai ni kam gida na zuwa gare ni ko in bar gari ne? Yana sake-sake sai ya haɗu da wani, sai ya ce a'a Ibn Miskin, kana ina ga baƙi can gida suna jiran ka. Ya ce ni da zan tarbe su, komai babu gida nan ban da ruwa. Ya ce wallahi na gan su baƙi kai suke jira. Sai ya wuce kawai bashi. Ya yi ta nazari, ya yi ta tuntuwai su wayannan baƙi ba su ga wurin sauka ba sai gidana. Ƙarshe dai ya je ƙofar gida sai tarar da wani dattijo suka gaisa. Sannu da zuwa, daga ina? Ya ce daga birnin Dimashq. To ya kawo tabarma ya ɗauki ruwa, don ruwan kawai gare shi. Ya ce ina mahaifinka? Ya ce mahaifina shekara 30 yau rabinmu da shi. Ya ce ba za ka san ni ba, amma ni na barka kana yaro, ni aminin mahaifinka ne.
Kuma ya taɓa bani kuɗi dirhami 500 don in yi sana'a mu raba riba. Amma bisa tsautsayi sai kuɗin suka salwanta. Ya ce saboda kunyar mahaifinka na bar garin nan. To amma da na tafi Dimashqa Allah ya buɗa mini arziki. Ya ce kuma wannan kuɗin da mahaifinka na ware su nasa an yi sana'a da su tun sannan juya su ake, wallahi ban taɓa taɓa ko sisi a cikinsu ba, sai dai jingar ma'aikata. Ya ce kaga raƙumma ga suna ɗauke da kaya. Ya ce duk dukiyarka ce. Ina ga kukan da matar can ta yi za a sake sana ko ba haka ba. Ya ce wallahi mutumin da ya tafi ko tukwici bai karɓa ba. To labari yanzu zai fara. Ya ce sai Allah ya buɗa mini arziki. Abu na farko ya ce matan nan sai da sa aka nemo min ita, ne mata 19 na arziki, na mantar da ita talauci, na iya ƙoƙari na in yi aikin alheri har ya kai ma a garinmu ba wanda ake magana sai Ibnu Miskin. Ana so a yi cibiyar musulunci, Ibnu Miskin. Ana so a ciyar da talaka, Ibnu Miskin. Ana so a gina rijiya, Ibnu Miskin. Ɗalibi ya rasa scholarship, Ibnu Miskin. Maraya ya zo, Ibnu Miskin. Matafi guzuri ya tsinke masa, Ibnu Miskin. Masallaci, Ibnu Miskin. Maras lafiya. Ya ce duk wani aikin alheri. Ya ce to ana haka sai shi ɗaya fara bani tunanin wai kuwa anya yanzu mala'iku suna da wurin rubuta lada a takardata? Ya kamata ce littafinsa ya cika. Kun ga sharrin shaidan ko? Ya ce to da Allah ya so ni da rahama, wata rana ina bacci sai ne mafarki, sai na ga an yi tashin kiyama, kun mutane duk sun zo wurin hisabi, kowa ya ɗauko kayansa. Ya ce wani kayansa in ka duba haɗoyi yake, shara ce zalla. Ya ce wani sai ka gashi da ɗan akwatinsa ɗan ƙarami, in ka diba ƙalƙali kamar zinari da yake ɗauke da shi, kowa da irin kayansa. Ya ce haka na zo har na iso wurin awo, sai aka ce in sauke kayana. Aka ce to fara ɗauko zunubin ka ka ɗora. Ce sai ɗauko wannan jakar ta zunubi ya ɗora, ga ta da nauyi. Sai aka ce to ɗauko ladarka. Ya ce yana ɗorawa ha sai ladar ta yi ƙasa saboda yawan ayyuka, nan take ta rinjaye zunubi. Ina murna za a rubuta min certificate, sai wani mala'ika ya taso sai ce kai wannan kayan akwai datti a cikinsu, akwai matsala tattare da su. Sai ya sa hannu ya ɗauko ya ce wani baƙin abu mai nauyin gaske, sai jifa da shi, ce wani airi ya ce. Ya koma sa hannu ya ce wannan kayan niyyar sadaka da 50, da kaga mutane sun taru sai ka ba da 200, na haka gaba ɗaya sai wurgi da shi haka ya yi ta ciccirewa. Ya ce kan ajima aiki na ya kuma kamar auduga. Nan take sai zunubi ya rinjaya. Ya ce sai na fashe da kuka, tunda ya ga samu ya ga rashi ko. Ya ce sai wani mala'ika ya taso ya ce ah to ai kana da wata ajiya da Allah ya ce mu yi maka, wacce ba a zo ba ka zo da ita ba, auna maka ita ba. Ya ce sai na ga fito da gurasa guda biyu. Wannan gurasa da ya ba matan nan, ya ce wala ko da aka ɗora ta kamar an ɗora wani irin dutse mai nauyin gaske, sai ayyukan suka yunkura sai kaɗan, amma har yanzu zunubi yana sama. Ya ce sai na rinka marmari da ido, na rasa abin da ke min daɗi. Sai wani mala'ika ya taso da dai ƙaramar kwalaba, sai ce to ga abin da ya rage maka shine last hope naka. Menene a cike? Ce hawayen matar nan ne Allah ya ce mu tattara mu aje maka, ladar ka ce. Yace sai rinka ɗiga su guda ɗigo ɗigo, wallahi ce ana haka kawai sai lada ta yunkura ta yi ƙasa. Sai mala'iku suka ce masha Allah ya tsira. Yace ana haka ni kuma sai na zabura da farka. Darasin da ke cikin wannan shine wato ba abin da yake da daraja a wurin Allah kamar wanda muka yi saboda Allah kaɗai. Shi yasa magabata ke cewa ka yi ƙoƙari ya zan kana da khabi'atu amal, kana da aikin da kowa bai san shi ba in ba kai ba. Ba ɗaya ba ba biyu ba cikin tarjaman magabata zaka ga wanda ba a san yana sadaka ba sai bayan mutuwarsa. Akwai wanda azumi ma yake ya sadaka da abincinsa, iyalinsa ba su sani ba shekaru sama da 20, sai bayan mutuwarsa sannan aka sani. Ka zan kana da aikin da baka da wata manufa da shi sai Allah. To abu na biyu, ka tabbata bisa ga sunna kake aikinka. Duk abin da kake in ya zanto bisa jahilci, bisa rashin sani, za ka zama cikin dallin.
In ya zama cikin bisa karantarwa karkatacciya, ba karantarwar malaman sunna ba, za ka zama cikin maghduba alaihim. Saboda ka baka kan siratul mustaqim. So abin da na tattara cikin maganganun waɗannan ƴan uwa malamai shine cewa riko da sunna yana hana abubuwa guda bakwai. Abu na farko, yana hana mu ɓacewa. Ba ka ba ɓacewa in kana riƙe da sunna. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar ku kan abubuwa guda biyu waɗanda in kun yi riko da su ba za ku ɓace ba: littafin Allah da me? Da sunnar manzo Allah. Abu na biyu, fitintunu. Akwai fitinan shubha. Wani ya zo maka da aya, ko ya zo maka da wata kissa, ko ya zo maka da hadisi, ya karkatar da kai daga gaskiya da sunan hujja. To wannan fitinu in kana riƙe da sunna ba su wahal da kai. Akwai fitinun sha'awa. Rayuwarka ga abin da take so, amma ga abin da Allah da manzo ke so. To in kana riƙe da sunna kana samun kariya daga wannan fitina. Abu na uku, riko da sunna yana hana mu saɓani. In ka dubi duk ilahirin rikicin da ke tsakanin musulmi da ƙungiyoyin musulmi da ɗariƙu da waye, duk rashin komawa ne ga tushe, shi ne sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka koma can, wallahi za mu samu haɗin kai. Shi yasa duk maganar haɗin kai, haɗin kai da ake yi, babu abin da ya kai a karantar da mutane gaskiya. In mutane suka zo kan gaskiya, dole za kansu zai haɗu. Gaskiya ita kaɗai ke haɗa mu, amma duk wani haɗin kai da zai haɗin baki ne. Haɗin kai na gaskiya shine mu koma ga gaskiya. Shi yasa da Allah ta'ala zai magana haɗin kai sai ce wa tasimu bi hablillah, ku yi riko da igiyar Allah. In ka riƙa wannan igiyar, to saɓani ya ƙare kenan. Abu na huɗu, riko da sunna yana hana aikin mu lalacewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. A ɗaya riwayar, duk hadisin na Aisha ne, man amila amalan laysa alaihi amru. Duk aikin da kai idan ba bisa yadda annabi ya tsara ba ne, to an maida maka abin, kaga aikin ka ya ruguje gaba ɗaya. To riko da sunna yana hana aikin ka lalacewa. Abu na biyar, riko da sunna yana hana fuskokin musibai ranar alkiyama. A tsayin alkiyama ma akwai fuskoki masu haske kamar fluorescent, kamar lantarki. Akwai fuskoki masu duhu tilin, yau wata biyar wujuh wata suwaddu wujuh. Ibn Abbas da Ibn Mas'ud suka ce ranar da fuskokin Ahlus sunna ke fari, fuskokin masu bid'a suke baki. Abu na shida, riko da sunna na taimaka maka ka sha ruwan alkausara tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tafki ne na manzo Allah. Bayan duk an gama wahalhalun alkiyama, ana son a shiga aljanna, ga kwanciyar kabari mai tsawo, ga firgicin tashi, ga tsayin alkiyama, ga tsananin zafin rana, ga kishi, ga daɗewa, ga wahalar hisabi, ga tsallakar siraɗi. To an wahala, ana son a sha ruwa, sai a iso wurin tafkin alkausar. A nan ma manzo Allah ya ce akwai mutanen da ina gani mala'iku na korarsu, su ce ba kan sunnar ka suke ba. Abu na bakwai, riko da sunna na hana ka faɗawa wuta. Don haka can da Allah ya ce fali hazar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun, sai ce aw yusibahum azabun alim. Duk wanda baya riko da sunna to zai iya ƙare rayuwar sana ibada, amma wallahi a ƙarshe wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu. Shi iyakar wato babban matsalar bid'a kenan, kamar yadda dan uwa Sheikh Abubakar Abdulsalam ya magana ke. Babban matsalar bid'a shine kai fa a masallaci ma zaka kawo ta saboda tsabar yadda da ita. Wani na can gidan karuwa yana fasadi, zuciyarsa na ɗar ɗar ɗar. Kai kana nan kana fasadi, amma a ɗakin Allah kake kana rawa kana tinƙaho. Shi yana ce na tsoron shiga wuta, kai kana nan gaba gaɗi aljanna kai. Ranar alƙiyama sai ka samu Allah ya yafe masa saboda damuwar da ke cikin zuciyarsa kan sabo. Kai kuma Allah ya kama ka saboda bid'ar taka ma gadara kake da ita. Da haka ya ku ƴan uwa, ba mu da mafita da ta kai mu nemi ilimin sunna a gurin masanan sunna, mu riko da sunna, mu rayu a kanta. Wannan shine tafarki madaidaici. Ya Allah ka taimake mu, ya Allah ka ɗora mu akan hanya mai kakkiya. Ubangiji kai mana gafara ga zunubanmu da kurakuranmu. Allah duk wanda yake kan bata da kyakkyawar niyya, Allah ka dawo da shi bisa ga hanya. Ya Allah waɗanda niyoyinsu suka gurɓace ka shirya niyoyin nasu. Ya Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi bisa ga iyagiyar Alƙur'ani da sunna.
Allah kai mu yana albarka, kai mu iyayen mu albarka, kai mu rayuwar mu albarka, gafarta mu iyayen mu da magabatan mu, ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Wannan cibiya mu za mu gaji da mata addu'a ba. Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara hasken ilimi da albarka da riko da sunna a cikinta. Malamai a duk inda suke masu karantar da mutane sunna, Allah ka yi musu muwafaka, Allah ka taimake su, Allah ka ba su kariya. Shugabanninmu, Allah ka daidaitar da lamarin su zuwa ga sawaba, ka ɗora su akan abin da zai mayar da mu bisa ga tarfarki da turba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.